Dan Asabe, abin da na turo ka zo kai kenan? Ina daga cikin gida ina jin maganganun da kake gaya masa.
Lafiya, me ya faru? Ka zo ƙofar gidana da sassafe ka min sallama haka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Su malam, yau unguwa za a je ne?
Eh mana, ko za a hana ni ne?
Ko wajen iya mai gida za ka?
Sabo bai da wannan tambaye tambayen ne, eh?
Ranka daɗe, mijina ne ya ɓata.
Ya ɓata? Yana da taɓin hankali ne?
Eh? Yalla bai, me kace?
Kuma wallahi za ta san waye Ayuba. Ni ban taɓa ta Audi Audi.
Na'am.
Kai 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 kai, abinda na sa ku kuma a cikin gidan nan kenan?
Amma ya kamata ka kiyaye, in ba haka ba wallahi wataran sai an fafe ka.
Sai dai a fafe taya ba dai ɗan tani ba.
Ai wannan da kenan. Amma yanzu ai babu wannan magana. Please Stephanie, ki haƙuri.
Ka taya mana Nasir.
Daɗin Kowa. Sabon salo.
Ke, ni fa ba na son iya yi. Kukan nan da kike ta yi fa ya fa ishe ni. Haba, a ta dinga yin abu ɗaya?
Wallahi Umma, na kasa samun kwanciyar hankali saboda ban san halin da baba yake ciki ba.
To yanzu da kika sa abincin a gaba, kike ta kuka. Kuka wata tsere tsina na miki? Ko kukan naki shi zai kawo a san inda baban naki ya shiga? Eh? Haba, ni ba na son irin wannan wallahi. Tun da kike ta abu ɗaya, ina kwance a ɗaki ina ta jin shekar kukanki. To ni da na wani ma ina abu ɗaya? Ni ce asibiti, ni ce caji ofis. Inda ban sa kafa ta ba don neman shi.
Umma, abin ne yake bani tsoro. Ya za a ce baba ya kai har wannan lokacin bai dawo ba? Ni abin da yake Allah ma dai ya sa lafiya.
Kin ga, ni kai na rashin dawowar tasa ya dame ni. Amma dai so kike zariya ki ta ɗaga min hankali? Kuma da wanne zan ji?
Akwai dai abin da yake faruwa da shi. Wallahi na kasa samun kwanciyar hankali. Allah dai ya sa ba wani abu ne ya same shi ba.
Ai wato Baraka, idan soja ya cika soja baya tsoron yaki. Ni ɗinan da kike gani so huɗu ina halartar yaki. Babu irin tashin hankalin da ban gani ba.
Haka dai kullum kake faɗa min a cikin gidan nan, Baban Badaru.
Baki yadda ba kenan.
A'a, ha ba Baban Badaru. Ni na isa na ce ban yadda ba. Rufa min asiri na mutane maza su kai ni.
To a'a, yadda kika furta magana taki ne sai na ji kamar kina da ja.
Ko kaɗan.
Ina za ki je da sanyin safiyar nan?
Unguwa za ni.
Unguwa za ki je fa kika ce. Shikenan dan za ki je unguwa? Ba za ki nemi izini na ba?
Haba Malam Musa, aure na kake da zaka ce dan zan tafi unguwa sai na tambayi izinin ka dan zan fita?
Ai idan da mutunci, duk wanda yake kwana yake tashi a gidan nan a ƙarƙashin iko na yake. Don haka dole ki nemi izini na kafin ki fita.
A da kenan, a yanzu ba ka da ikon wannan. Fita ce dole ne sai na fita.
Hansatu, ga abin karyawarki. Wallahi yaran ne suka makara, shi sa ba su kawo da sauri ba.
Ba zan ci ba.
Hansatu, kada fa ki fita. Kar ki fita na ce Hansatu.
Sai kuma ka yi.
Ki faɗa wani ce Hansatu. Wallahi ba zan juri wannan rashin mutuncin da Hansatu take tafkawa a gidan nan ba.
Allah dai ya rufe asiri. Abinci ko ya ƙara yawa. Ga naka.
Da son samu na nima in kwanta in yi wannan baccin, amma ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne, idan kika koma kika kwanta yin wannan baccin, ai yau kwana za mu yi da yunwa, babbar yaya.
Ke ma fatan da nake miki, Allah ya baki aikin da zaki da zai hana ki wannan baccin da kike na safe. Domin rashin shi ne ke janyo miki shi.
Ni ma baccin ba son sa nake ba, dole ce ta janyo.
Ga ɗan naki nan shi ma ya kwanta yana baccin shi.
Yanzu sai ya kai har wajen 10 bai tashi ba.
Yi haƙuri almajiri. Almajirai sun yi yawa a garin nan. Gashi ana cikin halin babu.
Ba baka ba?
Gida kusan 10 kenan har yanzu ba a ba mu ba.
Wallahi yunwa nake ji, jiya da daddare ma ban ci abinci ba na kwanta, sai wani ɗan guntun kunu Lado ya san min mai tsami.
Ni ma yunwa nake ji wallahi, kuma malam ya ce sai mun yi karatun dare, ciki na ya ta mini ciwo.
Mu tashi mu tafi bara wani wajen ko Allah zai sa a ba mu.
Ka tashi ka shiga tun da kai ɗan ƙarami ne, ko Allah zai sa a baka.
To bara in shiga ta bara.
Wato yanzu zuwa kika yi, kika ajiye wannan nan, wato ba za ki ci ba kenan ko?
Umma, ba na jin yunwa.
Ba kya jin yunwa kaman yaya? Haka jiya ma fa kika wuni a gidan nan ba tare da kin ci wani abu ba. Ai shi kenan, tunda haka kika za ki iya.
Ni zan tafi makaranta.
Uban me za ki yi a makaranta? Wata uwar ake a makarantar da za ki ce min za ki tafi makaranta? Duk wannan halin da muke ciki, yi? Dan yau dai ai kin hakura da makarantar nan ko?
Umma, jarabawa muke yi ne shi yasa.
Jarabawa kuke yi. Ai shi kenan, tunda kin ga za ki iya. Yar alhuda huda. A dawo lafiya. Wannan da kalabacin jaraba take. Wannan mai ya ce ta kama mutum wallahi ba za ta sake ba sai ta ga bayan shi. Ai shi kenan. Iye. Ke dan ubanki har yanzu ba ki tashi ba? Ga ƴar uwarki har ta shirya za ta tafi makaranta.
Wahidi, sadaka, iya ko ɗan guntun tuwo ne.
Nawa yake bara nan ne haka?
Ni ne, yunwa nake ji.
Dama kai ne kake yin bara?
Eh, ni ne.
Ka kwanan naka. Ba mu da komai a gidan nan Garbati, sai ɗan guntun koko da na ajiye Madu. Sa'adatu! Na'am. Daman shi ne yake ta bara? Kin ga ɗan tsiyayo mishi guntun kokon Madu da na ajiye masa. To. Sannu, ya ciwon naka? Kana kula da shi kuwa?
Ciwo na har ya warke gaba ɗaya.
Sannu kaji? Ka dinga kula da kanka kaji? Gashi ko sai dai babu yawa.
An gode, Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙatu.
Amin.
Rayuwar nan yana da wahala. Abinci ya kamata mu basa, mu ma gashi ba mu da shi. Allah ka yaye mana wannan bakin talauci. Amin.
Zaliha? Me kika zo kina kin wallahi na biya ta shagon da ake sai da littattafai ne a nan baya, to na tarar da shi ne bai. Shi ne aka kwatanta min shagon can.
Amma me kika je siya haka da sassafe?
Kin jiji, ya muka yi da Malam Mawiya jiya. Ai wallahi na ji haushi sun kamu da yi. Shi yasa ma na yi zuciya na ji ma siyan littafin kun ba sai.
To ai laifi tun yaushe aka ce a siya ba ki siya ba sai yanzu.
Ke ki manta kawai, an kuma bani kawai na sai katin waya ne a rana.
To yanzu dai kin ga zo mu tafi makaranta kar mu yi latti.
Ha, ke na haɗu da babanku a bakin masallaci.
Babanmu?
Baban Badaru, yanzu saboda Allah sai da ka ɗauko mukullin nan?
Tunda ba za ta ji magana ta ba, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba, ba zan iya cewa ta yi, ta yi ba, ta bari, ta bari. Gwamma in rufe ɗakin. In ya so idan ta zo ta ga ɗakin a kulle, sai ta koma inda ta fito.
Amma ni dai gaskiya da za ka ɗauki shawarata, da baka yanke wannan hukuncin ba.
Ke ma kin fi so in ƙyale ta kenan, ta ci gaba da abin da ta ga dama kenan. Mutane suna ganin ta tana yawo kwararo kwararo. Ana zagi na, ana cewa ga matan Malam Musa can.
Iko sai lillahi. To baban Badaru yanzu Hansatu ai ba matarka bace. Don haka duk abin da ta yi kanta ta yi wa. Idan ma zagi ne kanta za ta janyo wa zagi ba wai kai ba.
Amma ina da hakkin kare ‘ya'yana mutunci ko?
Wani ‘ya'yan naka kuma?
Ɗana wanda yake jikinta yanzu, ina nufin wanda za ta haifa mun.
Ririri an zo wajen. Sai dai in ko katon kashin da take sakar maka kullum a gidanka. Haba baban Badaru. Wai kai wani irin ciki ne za a ce a jikin Hansatu yau kimanin tsawon wata 6 amma ciki baya girma baya ƙara kumbura? Haba da Allah.
Me kike nufi kenan?
Ina nufin idanuwanka sun rufe ane maka fafa lolo.
Ni kamar ma ban ci komai ba, gashi lokacin fara karatu ya kusa.
Ni ma haka daman kokon ba shi da yawa.
Ka tashi mu tafi mu ci gaba da yin bara ko za mu ƙara samun wani abincin.
Ni makaranta in tafi kan malam ya ga ban dawo da wuri ba, ya zane ni lokacin karatu ya kusa.
Ni wahala nake sha in ana karatu ina jin yunwa, ni zan koma in ci gaba da yin bara ko zan samu wani abincin.
Ni dai tsoro nake ji. Jiya ma da ban dawo da wuri ba sai da malam ya ɗaga ni ya zane ni.
Ni dai ba zan koma yanzu ba.
Ni tsoro nake ji makaranta in koma.
Subhanallah, subhanallah. Mutsiyaciyar ashe tana ciki. Ke ba 'yar sarki ba, ke ba 'yar gwamna ba, ke ba 'yar wani mawadaci ba, ke ubanki ba kowan kowa ba dillalin kashi kika har wannan lokacin kina bacci. Wato wannan batan na ubanki ma bai ma dame ki ba baya cikin layin ki kwata kwata. To dan ubanki ko nan din ma baccin kike yi? Eh? Ko so kike in yi ta tsayuwa a nan har sai kin gama abin da kike sannan zan shiga in kama ruwa.
Umma! Umma!
Baba.
Baba me?
An ce an gan shi a unguwan gabas.
Yanzu? Ɗauko min mayafi na mu dan kara mu. Har gabana ya faɗi. Sha nake zaki ce mun baba ya mutu ko wani abu?
Kin ga bana son gutsuri tsoma da duk wani abu da zai kawo tashin tashina a gidan nan. Idan kin san abin nan da kika faɗa ba gaskiya ba ne, to tun wuri ki janye, kin san da kin san halina.
Baban Badaru kenan. Haba baban Badaru. Yau da gobe fa tafi ƙarfin wasa. Ni gaskiya ban yadda Hansa tana da wani ciki ba. Wani irin ciki ne za a ce ya kai wata 6 a jikin mace amma bai bayyana ba?
Kawai dai rufa-rufa take maka.
Wato dai har yanzu biki janye ba kenan, kina nan akan bakanki.
Ina nan akan bakata. Domin ko ban yadda Hansa tana da ciki ba. Wani irin ciki ne za a ce yana jikin mace wata 6 bai bayyana ba? Kawai dai rufa-rufa take maka. Ko dai cikin nan ya zube ko kuma ta zubar. Amma ni ban yadda tana da wani ciki ba.
Idan ko abin nan da kika faɗa ya zama gaskiya, Hansatu za ta gane kuranta. Za ta gane cewa ba irinmu ake wa irin wannan rashin mutuncin ba.
Ai ko ka ji in gaya ma ni ko ɗar ba na yi. Kuma rainin hankali an daɗe ana yi maka. Sai dai a ce Allah ya kiyaye na gaba.
Baraka.
Na'am baban Badaru.
Ba fa na son alluran soja su tashi a kanki.
Aha. To ni wannan karan tunda na san ina da gaskiya ta ko bama baman zaka dire a tsakar gidan nan ai ba na kodar.
Hajiya, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, karkaɗe jikin naka. Hajiya, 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 Hajiya biki ji ba.
Sannu malam.
Na ce ba, kamar ke ce 'yar gudun hijiran nan ta gidan Malam Kabiru ko?
Eh, ni ce.
Ikon Allah. Har yanzu kuna nan a gidansa ne ko kuma kuna can sansanin ku na 'yan gudun hijira?
A'a, muna gida ne da 'yar uwata.
To, to, haka ne. Ya labarin Malam Kabiru da jiki kuwa?
Tunda suka tafi har yau mu sake jin wani abu dangane da su ba.
Allah sarki. To Allah ba shi lafiya.
Amin.
Yanzu za ki koma can gidan na Malam Kabiru ne ko kuma za a ɗan je wani gun ne?
A'a, zan je gurin da nake aiki ne.
To shi kenan, a sauka lafiya.
Na gode.
Allah kiyaye.
Wallahi Allah na kusa karasowa. Haba, haba Sadiq. Idan kai haƙuri fa nan da minti 5 ma za ka gina gaban shagon. To shi kenan ko kai fa. Na gode.
Malam baka gani ne? Baka da ido ne? Kake neman ka buge ni?
Allah ki haƙuri Hajiya. Wallahi wani abu ne dan ɗauke mu hankali.
Ki ci kaddara.
Lafiya kalau Zaliha. Allah ku yi haƙuri.
Wannan din shi kuma ina kika san shi?
NYSC ne aka turo shi makarantar mai yake koyarwa.
Lalle kuwa. Dan YC ko? Dan YC. Ani da asabauta ni. Ta, mu tafi? Ai shi ke. Dama nan ka fake?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Adama, tun masifar da kika tsibe min a gida, nan ma sai da kika biyo ni.
Har ka fito?
Na fito. Amma a gaskiya yana wannan tantabarin naki sun ɓata fasalin gidan nan gaba ɗaya. Yanzu kin gada na ɗauko gyare-gyare, amma babu yadda na iya, dole na haƙura da wannan ɓangaren saboda me yanzu in na gyara gaba ɗaya wajen ba zai kyau ba, lalata shi za su yi.
Ai haƙuri, ka san da nake son tattabarin nan.
To ai dama dalilin da yasa na ce miki wancan bangon namu da yake baya, da ana aka yi musu keji aka killace su, da shi kenan ba za su zo su ɓata farfajiyar gidan haka ba.
To haka ne. To nan gaba idan aka tashi gyaran sai a mai da su can ɗin ko?
To yanzu ni dai kin ga tafiya ta saboda na makara, zan tafi aiki.
Yawa, dama akwai magana da nake so mu yi da kai, na shiga na tarar da kana waya.
To tsaya, yanzu kowace magana ma za mu yi da ke, ki bari sai na dawo. Saboda kin ga ban fito da wuri ba, na makara, gashi kuma ina da appointment a wajen aiki, kuma na san yanzu ni kaɗai ake jira, saboda haka sai dai na dawo.
To shikenan sai ka da, amma magana tana da muhimmanci, in ka dawo sai a yi ta.
Alright, sai na dawo din.
To shikenan, a da lafiya.
Yes.
Ina kwana anti? Sai yanzu kika damar shigowa bayan kin san wanki na yana jiran ki?
Ba ma Tsalha, ba ka da ido ne za ka zo ka wuce ko gaisuwa babu. Yanzu da Aliyu nasu da ka gani a tsaye saboda zai baka kuɗi za ka zo ka wuce shi? Eh?
Ma Musa, ban lura da kai ba. Ka san hankali shi ke gani ba ido ba.
Haka ne. To amma da kai nan kana faman zuba sauri, ina za ka je?
Wallahi Allah Allah nake isa gidan mai gari domin in kai masa wani rahoto.
Me ya faru kuma? Ko kuma wata aika-aikar aka saka tafkawa a garin ban sani ba?
Wato wani abu ne yake faruwa a garin nan na daɗin kowa wanda a zahiri bai kamata ya rinka faruwa ba.
Haka ne, amma takamaimai me ya faru?
Wato wasu zagada-zagadan 'yan mata ne, 'yan gudun hijira su biyu wanda suke zaune a gidan Malam Kabiru Makaho ba tare da aure ba. Shi yasa nake so in je in kai wa mai gari rahoto don a san irin matakin da za a ɗauka a kansu.
Malam Tsalha kenan. To yanzu da kake wannan maganar, Malam Tsalha, ka sani ko mazajen aure ne ba su samu ba? Ai kamata ya yi ka kai kanka, ka leƙa gurinsu, alabashi idan ba su amince da kai ba, to kaga sai ka kai su gaba.
To haka ne fa, wato dole sai an
Malam Tsalha, ai sai an matsi mutum ake sanin waye shi.
Ba Musa, ba Musa, ba Musa, ba Musa.
Malam Tsalha.
Haka ne, to barin ƙyale ka a nan ka karasa.
To, Allah ya kiyaye.
Eh, madalla, na gode.
Yawwa, Allah ya kiyaye, Malam Tsalha.
Ba Musa, ba Musa.
Mai gida, ni dai ka dubi Allah, ka dubi manzon Allah. Ka tattara ina ka ina ka yi haƙuri ka zo mu koma gida.
Ni fa Adama, na faɗa miki na haƙura, na bar miki gidan nan. Wanda na ci gaba da zamana a nan a matsayin ɗan halal. Ya fiye min kwanciyar hankali. Ki je ki ci gaba da zama a gidan yadda ranki yake so.
Wallahi malam, na gane kuskure na. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka tashi mu koma gida.
Adama, ai baki ma gane kuskuren ki ba tukuna. Ni dai na faɗa miki ni da komawa gidan nan haihata haihata. Ki je ki ci gaba da zama da baƙin halinki, kada ki daina.
Na shiga uku malam. Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne? Ke dan ubanki ba za ki sa baki ba? Kin banni da shi ni kadai? Ba za ki taya ni rarrashinsa ba?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka san banda Allah da manzansa ba mu da kowa wanda ya wuce kai.
Zulaiha, ke kaɗai ce kike min abin da nake so a gidan nan. Allah ya miki albarka, ki tashi ki tafiye ki.
Yanzu malam haƙuri ne ba za ka yi ba?
Kin ga wallahi Adama, idan ba ki rabu da ni ba, in na tashi na tura sai abin da hali ya yi.
Na shiga uku.
Gaskiya aikin na yake abokina.
Allah ko?
Allah aikin na yake sosai ma kuwa. Kai.
Amma kunna mana ita a fili.
Okay?
Eh, kunna mana a fili mu ji ba.
A to bari a kunna. Gaskiya aikin na yake. Nasman, haba boy, kai shikenan tun da ka tafi kawai shiru ne kawai ba a samun ka. Kamar ya? A ba wannan haba. At least za ka ga miss call ai. Two miss call ai in ka zo za ka gani ai. Eh? To ya aka ya can ne? Kaga mutanen Enugu. To ya za ka yi tunda na san kana so a ce kai sallah.
Ne ma
A dan tsaya ma, dan tsaya, dan tsaya. Eh, to dama wani aiki muke yi, ka gane? Bari idan muka gama in yi so sai mu yi magana da kai. Eh, to ba dama. Na gode. Sorry, mun haɗa waya da Nazi ne. Ka san baya gari. Wannan kuɗin cikon balance wani abu ne?
eh, balance mu.
Wannan abu ne ko?
Eh, balance mu ne ba?
Balance ne? Okay.
4000 ba.
To da ka tsaya na san yanka maku asiri ne.
Ka bari. In na zo ka yanka mun kawai. Saboda yanzu akwai wani ɗan unguwar da nake so in je. Na ɗan wani uzuri, eh, in na dawo ka yanka.
Okay.
To in haka ne ka tsaya mana, ni ma fita zan yi. In yaso sai kawai sauke ka.
Okay, to.
Eh, kawai bari in ɗan kashe kwamfutar sai mu fita kawai. Dama akwai makarantar da nake koyarwa, sai mu zan je wurin ne.
Okay, to ba da
kashe kwamfutar.
Shi yasa matan farko na faɗa miki. Kin ga mutum mai haƙuri bai iya fushi ba. Amma yanzu dai zauna mai magana a tsanake.
Yau ina na ga ta zama sabuwa. Mutumin da kin ji furucin da yake yi cewa fa yi idan ya sa kafa ya tafi ni da shi sai a dar salamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ku Adamu, wani irin abun bakin ciki kika kundiga wannan bawan Allah yake irin wannan furuci?
Kin ga ni dai yanzu ba mai da ba asi na zo ba. Ina Malam Ayuba shi na zo ya shiga cikin maganan nan. Ya je ya same shi ya rarrashe shi, ko Allah zai sa ya ci galabarsa ya lallabo shi mu tafi gida.
Ai ni malam tun safe da sa kafarsa ya fice ba za a ce ga inda yayi ba. Kuma sannan ga wayar sana a cikin ɗaki bai fita da ita ba, balle a ce za a kira shi a ji inda yake.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me ya mafita?
To ni ina ganin abin da ya kamata a yi. Gwamma ki je ki samu wannan ubangidan nan nasa Alhaji Buba, ki masa bayani. Kila shi idan ya masa magana zai haƙura ya dawo gida.
Ai ku wannan shawara ta ki sabo ta yi daidai. Ni kin ga ma tunani na bai kai can ba. Saboda in basira ta kare wa kare sai ya daina haushi ya koma tunkuri. Na tafi.
Adama, ko ruwa baki tsaya kin sha.
Shi ruwan me dan Allah ki bani ana yaki kina ga kura.
Haba Aibi, me haka ne?
Shikenan, ya guri, ya guri, ya guri.
Wallahi gabana har ya faɗi, can nake aljanu ne a gidan?
Ah, baki san da aljanu a gidan nan ba?
Yanzu dai in ji daga bakinka.
To tsaki jin gaya miki. Kin ga a gidan nan akwai aljanu masu nannaɗe kafan mutum kamar alkaki. Sannan akwai barayi masu sace zukatan mutane bayan Allah. Sannan akwai wasu.
Ni wannan maganan ya ishe ni, maganar aljanun nan bana son shi.
Shikenan, to na bari. Me yasa kika zo kina aiki kuma kicin taki ba?
Na gode.
Okay. To idan kin tashi karki manta lala, ina so in zaki tafi gida ki mun magana. Ina so ne wata magana mai muhimmanci. Kin ji ko?
To.
Baban Badar ne ka samu abincin nan ya fita a raina. Ka san fa mun taɓa haɗuwa da ita a taron matan tsofaffin sojan da aka yi bara.
Ƙwarai kuwa, ni ɗin nan sai da abin nan ya ban tausayi. Duk abin da ya sa kika ga zuciyar soja ta karaya har ya zubar da hawaye, to wannan abin ba kankanin al'amari ba ne.
Ita dai wannan baiwa Allah sai dai mu ce Allah ya ji kanta ya kai rahama kabarinta.
Amin, amin su
An ce tsakanin miji da mata sai Allah.
Wannan haka yake.
Ka.
Wayo Allah na. Wash! Wayo cikina. Wayo Allah na.
Uwar gantali, an dawo?
Haba Malam Musa, wannan wace irin magana ce wannan? Ba ka jin tausayi na sai ka ce baka san halin da nake ciki ba?
Sannan Hansatu.
Yawwa dai.
To a kyanki na yi? Nan kika sa gaba kika fice. Saboda ba kya ganin girma na, ba ki ɗauke na bakin komai ba.
Yanzu kenan, shi kenan, yanzu kenan ba zan fita 'yan sabgogina ba. Ɗan kasuwancin da nake ɗan taɓawa shine ake yi min baƙin ciki. Eh, yanzu in ban fita na nemi kuɗi ba, ba ni kake yi?
Haka fa?
A nan fa likita ya rubuto min ya ce ka rinka so min kayan gina jiki na riƙa ci ko dan ciki na, amma tun da ka so sau ɗaya sau biyu baka ƙara siyo min ba. Ba dole na fita na nemi kuɗi ba dan ɗauki ɗawainiyar kaina.
Baraka.
Na'am.
Shi kake ɗauko mu rigata.
To.
Ke kuma tashi
Bismillahir rahmanir rahim.
Mu tafi asibiti. Wannan cikin naki nake so su duba min domin fahimci watan sanawa.
Iya?
Eh.
Za boss boss. Za boss boss.
Zambarutu. Ya aka ya baka?
Eh, ya bani. Oh, ya ce akwai ta manjo ma wai zan baka ka bashi.
Ko ya maza maza kawo kawo kawo. Yawwa, ka ce yaro ka fara ɗaukar layi. Ungo, dalaje ka nan wajen Dano. Ka karɓo mu sigari a nan ba wajen Dano.
Ya ce in yi sauri kuma lokacin makaranta ya ina so in.
Ware da Allah, ware ware ware.
Lifa ba maganar tashin hankali na zo da ita ba. Wannan ciki dai nawa ne. Menene laifi dan na ce mu je asibiti a duba lafiyarsa?
Na rantse da Allah babu inda zani, haba dan tsaban munafurci da annamimanci da kuma nuna rashin yarda.
Menene abin munafunci da nuna rashin yarda a nan? Eh Hassatu, menene dan mun je asibitin?
Ga hular baban Badaru.
To madalla.
To munafuka algunguma. Wata idan na fita na bar gidan nan zama ake kenan ayi munafurci na. To ta Allah ba taki ba yar bakar kadara.
Ke Hansatu, wallahi idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Kada ki kuskura a cikin salon rashin mutuncinki ki kama sunana, domin wallahi yau in kika yi min ba raga miki zan yi ba.
Na ce an yi da ke din ki yi abin da zaki bakar algunguma. Na san irin munafurcin da kika shirya masa?
Dan Allah Baraka kar ki tanka mata. Ke kuma Hansatu, kafa ta kafarki sai mun je asibitin nan.
Babu inda zani sai ka je da wannan dangin shedan din, amma ba dai ni ba.
To ga dukkan alamu Hansatu baki da gaskiya. Wato har yanzu wannan shegen taurin kan naki bai rabu da ke ba.
Kama me zaka ci sai dai ka ce tunda an riga an shanye ka. Harira zabiya bakar kadara an yi abin da aka
Ke Hansatu ki kiyaye ni, wahainiyarki ta kiyaye ramata. Idan kika kuskura kika sake kiran sunan mahaifiyata, na rantse da Allah sai na kasa kasa da ke a gidan nan, wallahi sai na daka ki.
Na ce Harira zabiya bakar kadara ki yi abin da zaki yi.
A'a a'a. Ina zuwa. Haba Baraka. Ya zaki dakata tata da hankalinki da komai ki zama kamar ita? Eh? Haba Baraka.
Nawa ake sayarwa a kasuwa hankalin ka siyo mun?
Hannatu! Hannatu! Dan da yabo min ruwa a randar ɗakin nan naku da Allah in sha. Alhamdulillah. Ah, ina Hannatun ta tafi ne?
Ta je siyan abinci.
Abinci kuma? Wani ɗan iskan ne ya aike ta siyan abinci? Uban waye ya tura ta ta je ta siyo abinci? Eh?
Ni ne nan ɗan iskan da na aike ta, ko shi ma laifi ne.
Dan Allah malam ka rufa min asiri.
Sai da kika gama na kusa gama cin abincin sannan za ki kawo min ruwan sha?
Ai haƙuri.
Wai ina Bintu ne? Bata dawo ba?
Eh, ta mun waya ta ce ta biya gidan ƙawarta. Akwai ɗinkin da ta bayar za ta karɓo. Daman akwai maganar da nake so mu yi ɗazu da safe ka ce na bari sai ka dawo.
Yawwa, ina jinki.
Chairman mana Ibrahim wa Bintu.
Ayi wazo.
Yarinyar ne na fahimci sun fara fahimtar junansu. Sai nake ganin bai kamata a yi wani abu a kai ba.
Ah, Ingila. Ai wannan abu ya yi min daɗi, na yi farin ciki da jin haka. Kin san ni yanzu dama babban burina a ce Bintu ta samu miji wanda yake mai hankali kuma mai natsuwa. Ibrahim Kwadi ya tattara waɗannan halayen.
Yasa nake ganin ya kamata a fara shirye-shirye.
Gaskiya ne, to amma wani hanzari ba gudu ba. Kin san wannan ba abin da za a yi gaggawa ba ne. Al'amari ne da ya kamata a ce a bi shi a sannu. Saboda abin ke kula Ibrahim kin ga aikin bautar ƙasa yake yi. Sannan ita kuma Bintu uwa uba kin ga bata kammala karatunta ba.
To amma duk da haka da ya kamata a ce ko bai ko ne a yi musu. Kaga haka zai sa su fahimci junansu kuma su tsaye da hankalin su daidai.
Haka ne. To abin da ya kamata a yi, zan yi magana da Alhaji Bana saboda mu zauna a yi magana mu ga ta yadda ya kamata a bullo wa al'amarin, yadda za a tsara komai ya tafi daidai.
To shikenan.
Yawwa.
Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Ku har abada, eh? Ba za ku rabu da abin kunya ba? Ku kenan kullum cikin faɗa sai ka ce 'ya'yan karnuka.
Ga dai nan karya ne, amma ba dai ni ba.
Au, wato Hansatu ke kunnen kashi ne da ke kenan ko? An ce a yi shiru ke ba za ki shiru ba.
Dole ka faɗi haka mana. Kana namiji amma kowane munafurci sai a kwaso a zo a gaya maka hau kai ka zauna. Eh, masu gadon munafurci so to sai dai a mutu. Ɗa ne dai sai na haifa a cikin gidan nan. Idan ya so masu baƙin ciki sai dai su mutu.
Wallahi tabbas yau sai na sassaɓa miki kamar ni a gidan, sai na mai da ke a barkwatance a gari.
Wato ba da ka ke ma dakata ta zaki kenan? Ba za ki shiru ba kenan.
Aikin banza aikin wofi an cika ba tsami ba.
Hansatu, duk abinki dole sai an je asibitin nan fa.
Wallahi na ɗauki cikin wannan kuma watan aihuwarta ya kama a gidan nan. Ta ci daraja yau kana tsakar gidan nan amma.
Sai fa mun je asibitin nan Hansatu.
Mai gida ka bai da kai ka ci abincin nan.
A cikin na ne a cushe. Tun safiyar jiya rabona da saka wani abu a cikin.
To mai gida ko kunu za a samu ma?
Wannan ɗin ma ya isa. Wallahi Zulaiha ita ta sa na haƙura na koma. Saboda komawa da ta yi ta bani haƙuri, yarinyar nan har tana kuka.
Ni dai dan Allah dan Allah mai gida ka yi haƙuri. Wannan abu kuma ai ya wuce mai gida. Ai ta mai da hannun agogo baya?
Maganar nan ba ta wuce ba. Kuma ni ba zan fasa faɗa miki gaskiya ba. Adama, ‘ya'ya mata kika haifa. Idan kika lalata tarbiyyarsu ke ce za ki sha wahala nan gaba.
Ai mai gida na fahimci duk abin da kake nufi. Kai dai Allah baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Shikenan ɗebo min ruwa na sha.
To.
Gimbiya! Gimbiya!
Yaya dai Aibi?
Habba ki dan ci za mu yi magana da ke kuma ya za ki tafi ki bar ni?
Ban gane ba.
Me yasa ki avoid ina kwana biyu nan ne?
Aibi kenan, magana kake so kawai.
A'a, kawai ni na san kina gudu na kwana biyun nan, me yake faruwa ne? Gimbiya, ya kamata ki daina yawo da hankali na haka. Lokaci ya da za mu samu Mu tattauna da ke akan abin da ya dace. Gaskiya Gimbiya, ni fa ina son ki tsakanina da Allah nake son ki. I do really love you.
Kin san shi karamci a rayuwa da kyautatawa yana da kyau. Ina da burin in gyara muku gidan nan yadda za ku ji daɗin zama ku sakata kuwata.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Na ce ba?
Kika ce menene ne haba?
Ca ne ko an samu kuɗin da za a kai ɗan Asabe asibiti.
Kin ga sabuwa tun da na fita gidan nan nake ta yawo a gari ban samu bashi ba.
To anya za ta bar yaron ma ya samu 60 tunda ta fara bibiyarsa har makaranta?
Malam Musa da matarsa nema suke su tona min asiri a daɗin kowa.
In sun san wata, ai ba su san wata ba.
Anti wannan duk abincin nawa ne?
Haka ne mana, kai dai kawai ka cika ƙoshi.
Kai kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi?
Kuɗi za ka bayar a je a kai shi asibiti a duba shi.
Yau fa ake yin ta. Wallahi sabo ba ni da kuɗi.
Gimbiya, ya magana da muka yi da ke ne har yanzu baki ce mun komai ba.
Ni ba ina ganin ko?
Ko me?
Daɗin Kowa Sabon Salo.